Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na littafin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wal tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 60 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 3 ga watan Zulƙa'ada, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, miladiya ta 2025. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata har yanzu dai muna cikin waɗannan abubuwa guda 15 wanda musulunci ya yi gargaɗi a kansu, wanda musulunci ya muna nasu, ba sa daga cikin ɗabi'u masu kyau na musulunci. A satin da ya gabata mun tsaya akan abu na uku, shine alghadabu, ma'ana fushi kenan. A yau insha Allah za mu shiga abu na huɗu, shine tarwi'un nas. Tarwi'un nas ma'ana tsoratar da mutane. Mimma yubayyinu karamatal insan inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa uluwa sha'anihi annahu naha an kulli ashkalil iza'i lahu wal idrar bihi hatta walau ala sabilil mizahi wa dhahiki. Tarwi'un nas, tsorata mutane, mala yake cewa mimma yubayyinu karamatal insan, yana daga cikin abin da yake nuna ma'ana karamar mutum, ma'ana abin da yake matsayin mutum da girmansa, inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa uluwa sha'anihi, da kuma ɗaukaka sha'aninsa, annahu naha an kulli ashkalil iza'i lahu, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan dukkan wani nau'i da yake na cutar da shi ɗan adam ɗin, wal idrari bihi, da kuma abin da yake cutarwa ta jiki. Kai, ko ajiye wannan littafin, je ka ajiye shi a can. Wal idrari bihi, da kuma cutar da shi. Al'iza ko dai ya zamto cutarwa a ɓangaren maganar da za ka gaya masa, ko firgita shi, ko tsorata shi da sauransu.
Da kuma al'idrar shine abin da zai bayar da cutar da shi a jikinsa, hatta walau ala sabilil mizahi wa dhahik. Mala yake cewa hatta ya kasance ko da a hanyar mizahi ne, shine kakaci, wasa kenan da kuma dariya, bai halatta ba ka cutar da musulmi ko da ta hanyar ban dariya ne, ko ta hanyar barkwanci, ko ta hanyar wasa, duk bai halatta ba. Baya daga cikin abin da musulunci ya yarda da shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah yake cewa waɗanda suka cutar da ko kuma waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata bigairi maktasabu, ba tare da wani abu da suka aikata ba, faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Allah ya ce haƙiƙa sun ɗauki laifi wanda yake na buhutani, ƙirƙirarriyar ƙarya, sannan wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Wannan aya tana nuna maka cewa baya halatta a cutar da muminai maza da mata, maza wanda suke musulmai, duk musulmi namiji ko mace bai halatta a cutar da shi ba, ba tare da wani abu da ya aikata ba wanda ya cancanci a tsorata shi ko a firgita shi. Wanda ya haka ya ɗauki abin da yake ƙirƙirarriyar ƙarya da kuma zunubi wanda yake mabayyani ko sabo wanda yake mabayyani. Tsorata musulmi wannan zalunci ne, ƙetare iyaka ce ta wacce take a zahiri, kuma haramun ne a kowanne hali. Har yakan kasance wannan haramcin nasa ma haramci ne mai tsanani a musulunci. Almanawi ya faɗa a cikin Faidul Qadir yake cewa tarwi'un nasi haramun shadidu tahrim. Almanawi yake cewa tsorata musulmi ko tarwi'ul muslim haramun shadidu tahrim, ya ce tsorata musulmi haramun ne wanda an tsananta wannan haramcin nasa. Wasu daga cikin ma'abota ilimi, malamai kenan, Allah ya musu rahama, sun ce tsorata musulmi yana daga cikin manyan zunubai, alkaba'ir kenan, za a lissafa shi cikin alkaba'ir. Kamar Ibn Hajar al-Haythami a cikin littafin na Alzawajiru an Iqtirafil Kaba'ir, da kuma a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa na Alkaba'ir. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tul'inuhu hatta yada'aha wa in kana akahu bi abihi wa ummihi. Rawahu Muslim. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuni zuwa ga ɗan uwansa da wani ƙarfi, makami kenan, to mala'iku za su yi ta la'antarsa, su yi ta la'antarsa har sai ya sauke wannan ƙarfen da ya nuna masa. Ko da ku ɗan uwansa uwa ɗaya uba sai, ma'ana suna ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, haka manzo Allah ya ce, wa in kana akahu li abihi wa ummihi, ko da ɗan uwan nasa uwa ɗaya uba ɗaya suke, ya ɗauki makami dan ya seta shi ko ya ɗauki makami dan ya masa wasa, to mala'iku za su yi ta la'anta wannan bawa har sai ya sauke wannan makamin da ya nuna masa yake wasa. Wannan fa ta hanyar wasa ba yake magana. To wannan tsorata musulmi haramun ne a musulunci, ko da ta hanyar wasa ne. Ka firgita mutum, ka tsorata shi, hankalinsa ya tashi, bai halatta ba. Ya zo kamar yadda a hadisi ya tabbata cewa la ya'khudhu ahadukum asa akhihi la'iban aw jaddan, kada ɗaya daga cikin ku ya ɗauki sandan ɗaya daga cikin ku ta hanyar wasa ko ta hanyar gaskiya. Faman akhadha asa akhihi falyaruddaha ilai, wanda ya ɗauki sandar ɗan uwansa ya mayar da ita zuwa gare shi.
Ko da da wasa ya ɗauka don ya gwada shi ko da gaske, to ya mayar masa da wannan sandar tasa, kada ya cutar da shi. Sannan yana daga cikin abin da malamai suka rawaito ko abin da aka rawaito a cikin hadisi, da yawa daga cikin ma'abota ilimi sun fassara hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce maniqtana kalban illa kalba saidin aw mashiya naqasa min ajrihi kulla yawmin qiratan. Hadisi ne wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce duk wanda ya ajiye kare a gidansa, yake kiwon kare a gidansa, in dai ba karen farauta ba ko karen da yake kula da dabbobi, to za a dinga tawaye ladansa kullum, za a cire ladansa lada biyu kullum a cikin ladansa za a dinga ebewa wanda yake kiwon kare a gidansa, in dai ba karen da yake na farauta ake da shi ba ko karen da yake gadin dabbobi misali, shine mashiya ɗin. To in dai ba wannan ba, ka ajiye kare a gidanka, lada biyu za a dinga kwashe ma kullum. To saboda haka malamai sai suka fassara wannan hadisin cewa saboda me aka ce za a dinga ɗebe masa lada dalilin ajiye kare a gidansa? Sai malamai suka ce ai shi kare yana firgita mutane a cikin rayuwarsu, yana tsorata yara ƙanana da mata. Kamar yadda Nawawi, Allah ya masa rahama, yake cewa malamai sun tattauna akan menene dalilin da a cikin wannan hadisin aka ce za a tauye masa lada saboda ajiye kare ko kiwon kare. Sai aka ce, iji Imamu Nawawi, saboda me abin da masu wucewa ta ƙofar gidan suke haɗuwa da shi na cuta ta me, ta jin tsoro, cin mana za su ji tsoron wannan karen su firgita, da kuma me yanda karen koyaushe yake nufatar su, yake yo kansu ya firgita su. To dalilin wannan aka ce za a dinga cire ma lada daga cikin ladan ka koyaushe, lada biyu dalilin kiwon kare. To abin da malamai suka fassara wannan hadisin kenan, haka tarwi'un nas kenan, firgita mutane baya daga cikin abin da a musulunci ya yarda da shi, ko da ta hanyar wasa kamar yadda muka ce. Ya ishe ka ishara a cikin wani abu da aka rawaito cewa wata kissa ce mai ban mamaki wanda akwai darasi a cikinta. An rawaito cewa wani malami babba daga cikin malamai yana cikin tafiya wata rana tare da ɗaya daga cikin ɗalibansa a tsakanin gonaki. Sun shiga irin gona haka suna wucewa, sun nausa cikin gonaki suna tafiya, su wuce wannan gona, su wuce wannan gona, su wuce wannan gona, suna ta tafiya. A lokacin tafiyarsu sai suka ga wani takalmi a gefe an ajiye shi ba kowa. Takalmi ne tsoho da ɗaɗɗe, daga ganinsa ka san shi ya sha wahala wannan takalmin. To sai suka ce lalle wannan takalmin na wani talakan mutum ne, yana aiki a ɗaya daga cikin waɗannan gonaki, ya ajiye takalminsa yana so ya gama aiki ya zo ya ɗauka ya tafi gida. Sai ya ce to zai iya yiwa wannan mutum yana kusa da ɗaya daga cikin waɗannan gonakin da muke ciki, yana nufin ya je ya gama aikinsa ɗan lokaci kaɗan ya fito ya ɗauki takalminsa ya tafi. To sai wannan ɗalibin yake gaya malaminsa yake cewa, ya kai malam, menene ra'ayinka da ma a ce za mu ɗauke wannan takalmin mu tsokani wannan mutumin ta hanyar me mu ɓoye takalmin nasa, in ya fito ya nema, mu kuma sai mu ɓoye takalmin mu ga me zai samu, ma'ana wane irin hali zai shiga, ya zai kasance yanayinsa idan muka ɓoye wannan takalmin. Haka malami wannan ɗalibin ya ce wa malamin sa, ya ce mu gwada wannan bawan Allah mana, mu ɗan ɗauke takalmin nasa mu ɓoye ta hanyar wasa, idan ya fito mu firgita shi. Saboda haka daidai wannan lokaci malamin sai ba shi amsa cewa ya wajaba, bai kamata mu yi haka ba, wannan abin da kake nufin kuntata a ɗan uwanka ko da ta hanyar wasa ne, ai bai kamata ba. Kai Allah ya maka wadata yanzu kai mai kuɗi ne, ya kai wannan ɗalibi nawa, abin da nake so da kai shine ka janyo farin ciki ga kanka da ɗan uwanka musulmi, kar ka sa abin da zai ƙona ɗan uwanka musulmi. Sai ya ce masa to abin da nake so da kai, ka ɗauki wani abu daga cikin kuɗi ka saka a cikin wannan takalmin, Tunda kafa biyu ne kowanne, sai ka zuzzura kuɗi a cikin wannan takalmi. Sai mu ɓuya ni da kai, saboda mu ga wanne irin yanayi, wanne irin tasiri zai yi wannan kuɗin da muka zuba wannan talakan a cikin takalminsa, mu ga yanayin da zai shiga. To sai wannan ɗalibi ya bi maganar malaminsa a take nan, sai ya irgo wasu kuɗaɗe, sai ya zuba a cikin wannan takalmin dama da hagu. Su kuma sai suka ɓuya a cikin me, cikin bishiyu haka masu irin duhu ɗin nan. Saboda haka bayan sun ɓuya, sai ga wannan ma'aikaci bayan ya gama aikin gonarsa sai ya fito bayan wasu 'yan mintuna. To da ya zo, wannan talakan bawan Allah ya gama shirya kayansa, ya gama aikin gona, zai tafi gida. Saboda haka sai ya je ya ɗauko takalminsa. To da ya ɗauko takalminsa, sai ya saka ƙafarsa a cikin takalmin, sai ya ji wani abu a cikin takalmin. To sai ya ce, anya menene a cikin takalmin nan ne? To sai ya cire ƙafarsa, sai ya duba, sai ga a cikin wannan takalmin akwai wani abu a cikinsa, bai gane menene ba. To a lokacin da ya ce bari in fito in ga menene a cikin wannan takalmin. To da ya fito daga, ma'ana ya fito da abin da yake cikin wannan takalmin, sai ya ga ashe kuɗi ne a cikin takalmin. Saboda haka sai ya tashi ya sake duba ɗaya takalmin, kafar hagu kenan, nan ma sai ya duba, sai ya ga cike da kuɗi a ciki. Saboda abin ya bashi mamaki, sai ya duba, ya tsaya, ya ma'ana nazara maliyan, ya tsaya ya duba lokaci mai tsawo yana ta tunani, shin wannan kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne? Ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, har sai da ya tabbatar cewa fa ba mafarki yake ba, gaske ne. Saboda haka bayan ya yi duba ya ga kuɗi ne a cikin takalmin, ya ebo su ya irga su. To sai ya duba gaba, ya duba baya, ya duba dama, ya duba hagu, bai ga kowa ba. Ya duba, ya duba, ya duba, bai ga kowa ba. Sai ya zura kuɗinsa a cikin aljihunsa. To ka daidai wannan lokaci ya yi duba zuwa sama, ya ɗaga hannayensa zuwa sama, ya gode wa Allah, yana ta kuka saboda godiya ga Allah subhanahu wataala. Ya ɗaga sautinsa yana ganawa da Allah, yana cewa ashkuruka ya rabbi ya man alimta anna zawjati marida wa auladi jiya'un la yajiduna al-khubza. Yace ya Ubangiji na, wanda ya san cewa matata ba ta da lafiya, ‘ya'yana suna jin yunwa, ba za su taɓa samana ba su samu gurasa da za su ci ba, abinci. Fa an ni wa auladi min alhalaki. Yace ya Allah, ka tsame ni, ni da ‘ya'yana daga halaka. Ya ci gaba da addu'a, yana ta kuka, yana ta kuka, yana godewa Allah madaukakin sarki. To wannan ɗalibi, tunda ɓuya suka yi da malaminsa, sai abin ya yi masa tasiri. Saboda haka idanuwansa suka cika da hawaye, tausayi ya kama shi na wannan bawan Allah. Sai hawaye ta kwararar da hawaye saboda yadda ya ga yanayin wannan bawan Allah ya yi farin ciki ƙwarai da gaske saboda samun wannan kuɗin da ya baro iyali cikin tsanani, ga mata ga 'ya'ya, matar ba ta da lafiya, 'ya'yan suna cikin jin yunwa, ga kuɗi sun zo. Saboda haka ya gode wa Allah. Sai wannan malamin yake gaya wa ɗalibinsa, yake cewa ya kai wannan ɗalibi nawa, to kaga abin da nake gaya maka, ka yawaita mai sanya farin ciki a zukatan ƴan uwanka musulmi. Da a ce ka ɗauke wannan takalmin nasa, wannan hali zai shiga yanzu? Ga halin da ya baro a gidansa, ga kuma wani halin yanzu ka sake sa shi a ciki. Sai ka kwatanta. Sai ya gaya masa yake cewa baya halatta ka ɗauki takalmin ɗan uwanka saboda wasa ko wani abun da yake dai, ko wani abun buƙata na ɗan adam dan ka kai masa wasa, wannan damuwar da zai ji haramun ne a musulunci. Ka ɓoye masa wannan abu, wannan neman da zai ɓata lokaci ko da bai damu ba, haramun ne a musulunci. To wannan malamin sai nuna masa tasirin me tarwi'un nas, tsorata mutane bai halatta ba, ko ta hanyar wasa ne. Kaga shi ɗalibai ya ce mu ɗauki takalmin ɓoye, idan mai aiki ya fito mu ga wanda yanayi zai shiga. Sai malamai ya ce a'a, ba za a yi haka, je ka zuba kuɗi a ciki, ka ga wanne tasirin kuɗin za su yi. Kuma ya fito ya farin ciki, ya nuna jin daɗinsa dalilin mai jin samun wannan kuɗi. To saboda haka a nan sai aka ce bai halatta ba ka ɗauke takalmin ɗan uwanka ta hanyar wasa ka ɓoye shi, ko ka ɗauke wani abu wanda yake na ɗan uwanka ko motarsa ka ɗauke ta kamar ka sace ta ka je ka ɓoye, ko abin da yake Wayarsa ka ɗauke ta, ko wani abu dai daga cikin abin da yake na amfanin yau da kullum ta hanyar wasa don ka firgita shi. Wani yana bacci, ka zare wayarsa a aljihunsa, ko ka ɗauke hularsa, ko ka ɗauke takalminsa don ka gwada shi in ya tashi ya zai yi, wace irin firgita zai yi, wani irin tashin hankali zai shiga. Wannan bai halatta ba a musulunci. Saboda haka zai ta nema, zai ta nema, ya tashi a firgice, sai ya samu tsoro da kasawa a cikin zuciyarsa in ya tashi a cikin wannan yanayi. Shi yasa aka ce la ya ma'ana la ya akuzanna ahadukum mata'a akihi la'iban wala jaddan. A cikin hadisi aka ce bai halatta ba ɗaya daga cikin ku ya ɗauki kayan ɗan uwansa ta hanyar wasa ko ta hanyar gaskiya. Wannan bai halatta. Mutane ya kamata a lura. Wannan yana daga cikin tarwi'un nas, firgita mutane. Bai halatta ba a musulunci, ko da wasa ka laɓe ka firgita ɗan uwanka, ka laɓe a wani kango ko a wani wata kwana, sai ɗan uwanka ya zo wucewa ka daka masa tsawa ya firgita, kana ganin kaya abin da yake mai kyau. To wannan bai halatta ba a musulunci, baya daga cikin abin da ya halatta. Shi ma yana da kyau a lura, kamar yadda wannan kisa muka ba da ita, wanda kisa ce aka rawaito ta daga cikin magabata. Sannan a malam ya ci gaba da cewa a cikin littafi kenan, bayan ya kawo wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina, sai ya kawo hadisi wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man azal muslimina fi turqihim, wanda ya cutar da musulmai a cikin hanyoyinsu, wajabat alaihi la'anatuhum, ma'ana la'antarsu ta wajaba a gare shi. Mutum ne zai zo ya bayan gida a hanyar da ake wucewa, duk wanda ya wuce, ma'ana duk wanda ya zo wucewa ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan, ko Allah ya wade wanda ya wannan, ko wanda ya wannan bai kyauta ba, to wannan la'anta za ta tabbata a kansa. Shine man azal muslimina fi turkihim, duk wanda ya cutar da musulmai a cikin hanyoyinsu, wajabat alaihi la'anatuhu, to la'antarsu ta wajaba a gare shi. Duk wanda ya ce Allah ya la'ance shi, to za ta bi shi. Ko wanda ya ce Allah ya wadai ko kash, wannan bai kyauta ba, ka zo kai bayan gida ko fitsari ko ka jefar da kwalba ko ka jefar da dutse ko kai wani abu dai wanda mutane zai cutar da su a hanyar da suke wucewa, to la'antar mutane za ta kama ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi ya ce la darara wala dirar, la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Bai kamata ka cutar ba, bai kamata ka bari a cuce ka ba, kan ka cuta ka a cuce ka. Saboda haka shine musulunci. Duk wata hanya da za ka bi, duk wani dama da za ka samu akan kakka cutar da ɗan uwanka ka aikata, domin cutarwa a musulunci ba ta da kyau, sannan kuma ba abu ne wanda ya halatta ba. Wa hadhihi qa'idatun fi tahrimi ilhaqi darari bil ghairi bi ayi wajhin. Mala yake cewa wannan ka'ida ce a cikin haramcin aikata duk abin da zai cutar da waninka ta kowace fuska. Ita la darara din wala dira, sai ka auna duk wata hanya, duk wani yanayi, duk wani abu da za ka bi dan uwanka ya cutu, wannan haramun ne a musulunci. La yu'minu ahadukum hatta me yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so dan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alkhairi. Yanda baka so a cutar da kai ko a firgita ka, kada ka yi wa dan uwanka musulmi. Sannan wani hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wala ma'ana la yahillu li muslimin an yurawi'a musliman, baya halatta ga musulmi ya firgita wani musulmi ta kowace hanya, bai halatta ka firgita dan uwanka musulmi ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la ya'khuzanna ahadukum mata'a akihi la'iban wala jaddan. Kada ɗayanku, kada ɗaya daga cikin ku ya ɗauki kayan ɗan uwansa ta hanyar wasa ko ta hanyar gaskiya. Wannan ake nuna maka ta kowace hanya cin haƙƙin ɗan uwanka bai halatta ba. Ko da wasa kake masa ka ɗauki wani kayansa ka ɓoye, wannan haramun ne, saboda yadda za ka firgita shi da sa masa damuwa a cikin zuciyarsa, bai halatta ba. Ko ka kira wani a waya ka ce ka firgita shi ka ce wani nasa ya mutu ko waye, irin wannan abubuwan dai, ko kai masa wani test wanda yake na tsoratarwa, duk bai halatta a musulunci ba. Don haka sai a kiyaye tarwi'un nas. Wannan ka'ida ce wacce dukkanin musulmi ya kamata Ya me ya ɗora ya auna a rayuwarsa duk wata hanya da zai bayar ga cutar da ɗan uwansa bai halatta ba, ko firgita ɗan uwansa musulmi, yaro ne ko babba ko mace ko namiji ko musulmi ko kafiri, duk wannan bai halatta ba. In dai ran mutum ne yana da daraja a musulunci, in dai rai ne, musamman uwa uba wanda ya zamto musulmi wanda yake da daraja da addini, tunda musulmi shi abin girmamawa ne, bai kamata ka firgita shi ka tsorata shi ba. Wannan shine tarwi'un nas, sai kai kiyasi akan duk abin da yake na rayuwa. Abu na biyar, alkhiyanatu, ha'inci. La shakka anna alkhiyanata mimma ittafaqa al-uqala'u ala karahiyatiha wa ihtiqari sahibiha wal hazar minhu, li'anna hadha al-khalqa yu'addi ila za'za'ati thaqafati bayna an-nasi wa yazra'u fi nufusi at-tajawusha, ma'ana at-tawajjasa warribati ko warribata. Mala yake cewa babu shakka ha'inci yana daga cikin abin da masu hankali suka yi ittifaki akan karhancin wannan, akan cewa abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Duk mai hankali, an dai mai cikakken hankali ne, kowa ya yarda da cewa ha'inci ba abu ne mai kyau. Kuma me yana wulakantar da mai aikatawa. Duk mai ha'inci yana wulakantar da rayuwarsa ne da matsayinsa da kimarsa a cikin mutane. Wal hazari min, da kuma duk masu hankali suna mai gargaɗi akan cewa a daina ha'inci. Li'anna hazal khalqa, domin hakika ita wannan ɗabi'a ta ha'inci, tu'addi ila za'aza'ati thaqafati ko asikati kai, tu'addi ila za'aza'ati thiqati bainan nas, domin tana kaiwa ga mai girgije ko cire motsa abin da yake aminta da take tsakanin mutane. Za'aza'ati thiqa bainan nas. Shi wannan ha'inci, duk mutum da ya zamto yana da ha'inci, to yana cire mai amintar da aka yi da shi a baya. Mutum da za ka yi mu'amala da shi yanzu ka amince masa sai ha'ince ka, kaga nan gaba ai za ka yi taka tsantsan da shi, za ka yi tunanin zai sake ha'intar ka. To dalilin wannan, ita wannan ɗabi'a ta ha'inci tana cire abin da yake aminta da take a tsakanin mutane, amincin da yake tsakanin mutane ana cire shi. Wa yazra'u fin nufusi at-tawajjasa war-riba, sannan kuma wannan ha'inci yana haifar da, yana shuka abin da yake a zukatan mutane sharri wanda za a dinga ji a zuciya, da kuma mai kokwanto. Duk wanda ya zamto mai ha'inci, za a ga a zukatan mutane ba sa son wannan bawan Allah, za a dinga jin kokwanto akan wannan bawan Allah. Wallahu ta'ala ya ƙulu, Allah madaukin sarki yana cewa inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah madaukin sarki baya son masu ha'inci. Saboda haka yana daga cikin surori wanda aka kawo a musulunci, in aka ce sura hanya kenan, da yake nuna warware alkawari yana daga cikin abin da yake mara kyau a musulunci. Kuma warware alkawari ko ha'inci yana daga cikin abin da yake sanya Allah ya sa maƙiyasi me si galaba akan wannan masu ha'inci ɗin, da kuma me yaɗa abin da yake kashe-kashe a cikin mutane. Duk wanda suke ha'inci, to Allah yana sa maƙiya su galaba a kansu, da kuma mai yaɗuwar kisa a tsakaninsu. Saboda hadisi ya zo na Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na qasa ko ma na qada qaumunul ahad illa sallata alaihim aduhu. Ba wasu daga cikin mutane wanda za su dinga warware alkawari ta hanyar yin ha'inci, face an sallata a gare su maƙiyansu, ma'ana an sanya maƙiyansu sun yi galaba a kansu dalilin mai ha'inci. A cikin wannan hadisi ana nuna cewa duk wanda suke warware alkawarin Allah da yake a kansu, da ma alkawarin da yake na sauran mutane da yake a kansu, to Allah zai turo, zai hore maƙiya a kansu su yi nasara a kansu dalilin me wana wannan warware wannan alkawarin da ha'incin da suka yi. To shine abin da shi ma yana daga cikin A illa ta alkhiyana, ha'inci kenan. Sannan duk wanda yake ha'inci ba zai shiga aljanna ba tare da ma'abota aljanna. Duk wanda ya ha'inci musulmai, ya yaudare su, ya ci amana, ba zai kasance daga cikin wanda za su shiga aljanna ba a farko farko cikin ma'ana jannatin na'im, aljannatai na ni'ima, ko zai shiga sai ya sha wahala. Amma a ce a karan farko ya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna. Duk mai ha'inci. Saboda hadisi ya tabbata, hadisin Abi Ya'la Ma'aqil bin Yasar kenan radiyallahu an, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa daga cikin bayan Allah wanda Allah zai sanya shi jagoranci a matsayin shugaba, ya mutu a ranar da ya mutu yana ha'inci akan wannan shugabancin nasa, face Allah ya haramta masa aljanna, ba zai shiga aljanna. Duk wanda yake yana da wani shugabanci, aka ci shugabanci tun daga kololuwa a duniyar ƙasa, gwamna, ciyaman, waye, da ƙarshen ma shugabanci na gidanka, matarka da 'ya'yanka da wanda suke ƙarƙashinka, kai ma shugaba ne a kansu. In ka ha'ince su, ka zalunce su, kai musu abin da bai kamata ba, baka lura da su ba, to Allah zai haramta aljanna ga wanda Allah ya ɗora masa shugabanci ya ha'inci a cikin shugabanci. Ba zai shiga aljanna tare da wanda za su shiga aljanna a karan farko ba. Ko da zai shiga, sai ya sha wuya, sai an yanka masa wasu kwanaki ko wasu shekaru da zai yi a cikin mai wutar jahannama, wal iyazu billah, Allah ka tsare. To yana daga cikin abin da yake alkhiyana, ha'inci. Sannan ha'inci yana shiga ɓangarori da yawa, ba wai ɓangare ɗaya ba ne. Akan iya ha'inci a cikin abin da yake ka ha'inci Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: la takunu Allah ya ayyuhallazina amanu la takunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa. Yaya ake ha'inta Allah da manzo? Shine ka kawo wata magana ka ce Allah ne ya faɗa, ko ka ce Allah ya hana kaza alhalin bai hana ba, ko Allah ya ce kaza alhalin bai faɗa ba, ko annabi ya ce kaza alhalin bai faɗa ba, ko kuma kai wa annabi ƙarya ka ce annabi ya ce kaza ko ya hana kaza. Ka ha'inci Allah da manzon Allah, domin ba haka suka turo ka ba, Allah bai umarce ka da kai haka ba. Ka ha'inci shari'a Allah da addinin Allah, ka san gaskiya ka ki gaya mutane gaskiya. A matsayinka na mai ilimi wanda Allah ya hore maka, za ka iya fahimtar Qur'ani da sunna, saboda duniya famanan kalila, ko saboda wani mulki, ko saboda mabiya da suke ƙarƙashin ka, in ka gaya musu gaskiya za su dare, sai ka ha'inci Allah da manzo Allah, ka gaya musu gaskiya, ka gaya musu ra'ayinka, ka gaya musu aƙidarka ko ɗariƙarka da kake kanta. Gashi kuma a ya zo a cikin Alƙur'ani ko a sunna yana rushe wannan aƙida taka, amma saboda son shugabanci, saboda son duniya, saboda son kuɗi da wani matsayi, sai ka ƙi gaya musu. To ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ha'incin farko wanda ya fi kowanne hatsari. Sannan yana daga cikin ha'inci, ha'inci a cikin addini. Mutum ya ha'inci ‘yan uwansa musulmai a cikin addini, ya san addini, ya fahimci addini, sun aminta da shi a matsayinsa na malaminsu mai ilimi. To amma in ya tashi gaya musu abin da yake addini, saɓanin addini yake gaya musu, ba abin da yake daidai yake gaya musu ba. Saboda sun aminta da shi, su ba sa tunanin zai musu ƙarya, sun yarda da shi malamin su ne, amma ha'inta su yake yi, saɓanin addini yake gaya musu, saɓanin gaskiya yake gaya musu. Wannan yana daga cikin ha'incin addini ko ha'inci a cikin addini. Sannan yana daga cikin ha'inci da ake yi, ha'inci a cikin mutunci. Mutum ya aminta da kai, za ka kiyaye mutuncinsa. Kamar misali a yanzu a zamanance shine ku yi magana da mutum ta sirri wanda bai baka dama ka gaya wani ba, ka je ka faɗa, ka ha'inci shi, ka ha'inci shi. Ko kuma mutum ya ɗora ka akan me ya gaya maka wani abin da yake ya shafi mutuncinsa da private ɗinsa, abin da ya shafi kansa, ka je ka yaɗa shi, ka ci mutuncinsa, ko ka ma'ana ka taɓa mutuncinsa. Saboda haka bai halatta ba. In gyara za ka yi, za ka iya faɗan laifi kaza bai halatta kaza da kaza.
Amma kada ka kirawo sunan wani ka ce wane ya zo ya same ni, ko wata mata ta zo ta same ni a gari kaza, mai siffa kaza, mai suna kaza, ta ce min kaza da kaza da kaza. Wannan bai halatta. Sai dai in munasaba ta taso, karatu aka zo ana so a gyara akan laifi kaza, sai a ce kwanaki ma kaza ya faru. Ba za a faɗi gari ba, ba za a faɗi sunan matar ba, ba za a faɗi yanayin da za a gane ta. Dan me? A ɗauki izina da darasi akan. To kakka ha'inci mutum a cikin abin da yake mutuncinsa. Sannan akwai ha'inci da ake akan karan kan mutum, zai iya ha'inta kansa, ya ha'inci gabansa, ya ha'inci halittar da Allah ya masa. Domin a ranar alkiyama aka ce dukkanin gabbai, al-yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Saboda haka ranar da za a rufe bakunan su, dukkanin abin da yake hannayensu da kafafuwansu za su ba da shaida. Idan ka bujire wa Allah, ka je ka saba wa Allah da hannunka da kafarka da duk wata gaba da Allah ya baka, to ka ha'inci wannan abin da yake, ka ha'inci kanka. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Kuma wannan gaban a ranar kiyama za su ba da shaida a kanka, da ni aka je aka aikata kaza, aka aikata kaza, aka aikata kaza. To shine da Allah yake cewa a lokacin da gabbai da fatu za su ba da shaida, qalu an daqana Allahu allazi an daqa kulla shay'in wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu an daqana Allahu allazi an daqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Saboda haka kada ka ha'inci kanka ta hanyar mai saba wa Allah. Wannan gaba taka da kai amfani da ita wajen saba wa Allah, to ka ha'inci kanka. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi, yace man yadman, ma'ana man yadman li, wa zai lamance min abubuwa guda biyu, abin da yake tsakanin gashin bakinsa da gemunsa, tsakanin labbansa guda biyu, shine harshensa, ya kiyaye harshensa. Sannan ya lamunce min abin da yake tsakanin cinyoyinsa guda biyu, shine al'aurarsa, zan lamunce masa aljanna. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan ka kiyaye harshenka, ka kiyaye al'aurarka, to insha Allah za ka shiga aljanna. Domin harshe shi yake jefa mutane da yawa cikin halaka da kuma mai taɓewa. Manzo Allah ya ce wa Mu'azu dan Jabal, kuffa alaika haza, ka kame wannan, ka riƙe wannan, ka kiyaye wannan. Sai ya ce daga ƙarshe, ya za a yi mu riƙe daina magana zami, wa inna lamu akhaduna bima natakallamu bihi, ashe za a kama mu da abin da muke magana ta yau da kullum. Sai ya ce sakilatu wa hal yakubban nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu al-alsinati. Manzo Allah ya ce shin ashe akwai abin da yake rubuta mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan gabansu gaba ɗaya face abin da harasan suka aikata su suke kai su wuta? Abin da harshen su ya aikata shi suke girba a rana da kiyama. Harshe abu ne mai hatsari. Kalma ɗaya za ka faɗa ka shiga musulunci, kalma ɗaya za ka faɗa ka fita daga cikin musulunci, ka yi ridda har abada, sai dai in ka tuba ka dawo. Saboda haka dole a kiyaye harshe, a san irin abin da za a faɗa, domin harshe yakan kai ka, kalma ɗaya da za ka faɗa aka ce za a tsoma ka, za a jefa ka cikin wutar jahannama shekara 70, 700, ko shekara 70 kharifa aka ce, shekara 70. Dalilin kalma ɗaya da ka faɗa za ta jefa ka cikin wuta. Saboda haka ha'inta kai yana daga cikin ha'inta kanka, ka saba wa Allah da gabanka. Saboda haka wannan shine alqiyanatu, ha'inci. Baya daga cikin abin da musulunci ya yarda da shi a yi wannan ha'inci din. Saboda haka malam ya ci gaba da cewa a cikin littafi, annabiyyu ja'ala al-khiyanata min sifatil munafiqin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya ha'inci daga cikin sifofin munafikai ne. Allazina yuzhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra, waɗanda suke bayyana imani suke ɓoye kafirci. Wannan yana daga cikin munafunci. A annifaq shine ɓoye saɓanin abin da yake a zahiri, ma'ana izharu diddul baɗin shine annifaq lugatan.
A luga abin da ake nufi da annifaq izharu diddul batin, bayyana sabanin abin da yake na zuciya. Mutum zai zo ya maka faran faran, ya nuna maka yana tare da kai, ya nuna maka komai akwai aminci tsakanin kai da shi, amma zuciyarsa babu wannan. Zuciyarsa sharri ce, zuciyarsa buri yake a ce da za ka faɗi ka mutu ma munna zai yi. Wannan yana daga cikin munafunci. Da kuma mai wanda zai zo ya bayyana musulunci, komai za a yi tare da shi na musulunci da ƙaunar musulmi a zahiri zai nuna, amma a zuciyarsa ya kasu yake yi, baya ƙaunar musulunci da musulmi kwata-kwata, ko da miskala zara, kamar yadda munafukan lokacin annabi suka yi. Su ne shugabansu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. Maƙaryata ne a cikin da'awarsu. Ko da haka mala yake cewa ha'inci yana daga cikin sifofin munafikai waɗanda suke bayyana imani su ɓoye kafirci. Manzo Allah yake cewa ayatul munafiki salasu, alamomi na munafiki guda uku. Idza haddasa kazaba, idan zai zance sai ya ƙarya, shi ya zama al'adarsa, inda zai zance ɗaya biyu sai ya soka ƙarya a ciki. Wannan alama ce ta munafiki. Wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba ko sai ya saba. Wannan yana daga cikin alama ta munafiki, mutum ya zamto ba shi da alƙawari, baya cika alƙawari, ya zama ɗabi'arsa ɗabi'atan kawai in kun yi magana da shi ka san cewa ba zai cika maka. Akwai hatsari wannan. Ya kamata ka a gane kai baka da alƙawari. Mutane za su yi ma tambari, mutane za su yi ma tabo a cewa na ai bai da alƙawari, ban taɓa magana da shi ya cika ba, ban taɓa alƙawari da shi ya cika wannan magana ba. Ka yi iyayenka wajen cika alƙawari, sai dai uzuri na ɗan adam da kasawa ɗan adam, dan an samu ɗaya biyu kasawa wata larura ta sa ka karya alƙawari, wannan daban, uzuri ne na karɓaɓɓe a musulunci. Amma kana sane wani za a yi alƙawari da shi ƙarfe kaza za a haɗu da shi, to sai a kira shi ma a cewa ne ka taho ko, sai ce yana ma ai ya kusa zuwa, alhali yana kwance a ɗakinsa, ko ya ce wani uzuri ya sa bai zo ba kaza da kaza. Wani yana daga cikin alama ta me munafunci, karya alƙawari. Yana da kyau mu kiyaye abin da yake yaɗuwa cikin mutane ke. Wa idza atumina khana, daga alama ta uku shine idan aka amince masa sai ya ha'inci, muhallin sha da alkhiyana kenan. Zaka aminta da mutum, zaka sakankance da mutum, ba zai cuce ka ba, baka taɓa zaton zai cuce ka ba, ya zo ya cuce ka. Wannan alama ce wacce abu ne wanda yake ruwan dare a cikin mutane. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya sai cuce ka, sai ha'ince ka, ko a haɗa da baki da shi a cuce ka, ko a ma'ana a salwantar ma da rayuwarka ma. Ba an samu kwanaki da na ba da labarin wannan ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ya ba su kuɗi da zai aure zai sayi gida, suka cinye kuɗin, suka kama masa gidan haya na shekara 5, shi bai sani ba, yana ta murna an sai mai gida, yana zaune a cikin gidansa. Shekara 5 ta ƙare sai ga an kawo masa takarda notice kuɗin haya ya zo, a take na ya zube a sumi, ya ce ai gidansa. Saboda haka ya suma, sai daga baya aka yi farfaɗo aka kai shi asibiti aka yi waye. Ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya suka yi masa, suka ha'ince shi. Ƙarshe haka ya haƙura ya ci gaba da biyan wannan kuɗin gidan haya. Saboda haka wannan alama ce ta munafunci. Guda uku, mutum in ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku ya shiga uku, ya zama tsantsar munafiki, cikakken munafiki. A ce in ya zance sai ya ƙarya, sannan in ya alƙawari yana saɓawa, sannan kuma aka amince masa ya ha'inci, to wannan yana cikin hatsari babba a rayuwarsa. Mafi ɗan sauƙi sauƙin shine a same shi da ƙarya, ko a same shi da karya alƙawari, ko a same shi da ha'inci. Amma a ce ka tattara waɗannan abubuwa guda uku, ka yi asara. Allah ka tsare mu. Ko da ɗaya ka sifanta da shi ba ƙaramin hatsari ba ne. Ƙarya da ake gani tana cikin alkaba'ir, tana cikin manya-manyan zunubai. Kana ɗaukar ta ƙaramin abu, kana ɗaukar ta ba komai ba, amma a wajen Allah babba ce. In aka ce maka kaba'ir fa su ne zunuban da suke manya daga kafirci fa sai su fa. Mataki na biyu ne fa kaba'ir. Duk da malamai suna kawo cewa bayan kafirci abu na biyu shine bid'a, sannan na uku shine alkaba'ir.
Biɗa tana daga cikin manyan abu ita ma. Daga kafirci sai biɗa, daga biɗa kuma sai alkaba'ir. To waɗannan abubuwa guda uku suna da hatsari a rayuwar mutum in kana aikata su. In ba kafiri ba ne a ce kana aikata biɗa ko kana aikata alkaba'ir, manyan zunubai, yanda za ka yi zina ko luwaɗi ko waye, ƙarya tana cikin su fa, tana cikin dangin su, ana lissafa ta a cikin waɗannan abubuwa ɗin, zina da sata da luwaɗi da waye, ita ma ƙarya tana ciki. Saboda haka a kiyaye kar ya zamto ɗabi'a ka ƙarya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko idan za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ko me wannan gaskiya ta ja maka ka faɗe ta, ko me za ta ja maka, ko da za ka rasa rayuwarka akan faɗar gaskiya, ka faɗe ta, kada ya zamto ka siffantu da ƙarya. Sannan abu na biyu, karya alƙawari. Shi ma wannan sifa ce ta munafukai da kafirai ma wanda suka gabata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su munafukai da kafirai, aw kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minun. Allah ya ce duk lokacin da aka yi alƙawari da su sai su jefar da shi, wani ɓangare daga cikin su su jefar da alƙawarin, su karya alƙawarin. Kafiri bai da amana. Duk yanda ya kasance zai nuna maka ƙauna da sabo da waye, ba zai taɓa yi amana, ba zai taɓa baka amanarsa ba, ba zai taɓa ma kiyaye amana ba. Saboda a zamanin annabi ba abin da ba a gani ba, sharrin kafirai. Saboda haka karya alƙawari yana daga cikin siffar munafukai da kafirai. Sannan abu na uku, ha'inci. Su ma shi ma yana daga cikin siffa ta munafukai, domin a cikin ayoyi Allah ya faɗa da hadisai ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa su kafirai ɗabi'a su ce da kuma munafukai, sukan zo su ce a suna tare da muminai. Shi ne duk lokacin da suka ce wa idza khalau ila shayatini qalu inna ma'akum inna ma nahnu musahzi'un. Kaga wannan ita ma sifa ce ta musulmai. Idan suka je wajen muminai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. In sun je wajen musulmai su ce muna tare da ku. In sun je wajen ƴan uwansu, shaidaninsu da shugabanninsu, sai su ce muna musu izgili ne, muna tare da ku. Muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ko suna kai komo, ba sa nan, ba sa can, ba sa nan, ba sa can, su je nan, su je nan, su je nan, su je nan. Wannan shine yana daga cikin a iza'atu min khan, idan aka amince mutum sai ya ha'inci. Ko da haka misalai bila adad, bila tuhsa wala tu'addu, ma'ana la tu'addu wala tuhsa. A zamanin abin da ya faru ba za su iya lissafa su ba, ba za a iya lissafa su ba. Wanda da yawa wasu mutane za ga an aminta da su sun ha'inci wanda ya aminta da su. Misalai da yawa. Wa fi riwayatin idza khasama fajara wa idza ahada gadara. Karashin wancan hadisi. Idan aka yi kusuma da shi sai ya fajirci, idan aka yi alƙawari da shi sai ya karya. Wannan shi ma yana daga cikin alkhiyana. Wa kathirun minan nasi yaquluna inna ma akhunu man khanani. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Mala ya ce da yawa daga cikin mutane zaka ji mutum yana cewa ina ha'intar wanda ya ha'ince ni, ko zan ha'inci wanda ya ha'ince ni, ba zan haƙuri ba. In ka ha'ince ni, ni ma zan ha'ince ka. In ka cuce ni, ni ma zan cuce ka. Kama taf'alu ba'du zawjati idza ahassat bi khiyanati zawji. Mala ya ce kaman yanda wasu daga cikin mata, matan aure, idan ta samu ha'inci da mijinta ya mata, ita ma sai ta ce tunda ya ha'ince ni, ni ma bari in ha'ince shi, tunda ya cuce ni, ni ma bari in cuce shi. Wa hadha la yahillu al-mushkilata, ma'ana wa hadha la yahillu al-mushkilata bal yuda'ifuha. Mala ya ce wannan fa ka sani baya warware matsalar, sai dai me ya ninninka ta ma. Ka ce ai duk wanda ya ha'ince, duk wanda ya cuce ni ma cutarsa zan yi. Maimakon a samu gyara, ai abin da malmalewa zai kare. Walizalika yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, addil amanata ila man i'tamana ko man i'tamanaka wala me takhun man khanaka. Manzo Allah ya ce ka isar da amana, ka mai da amana, ka kiyaye amana ga duk wanda ya amince maka. Kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ko da mutum ya ha'ince ka, kakka rama da wannan ha'incin. In mutum ya yaudare ka, kakka yaudare shi. In mutum ya cuce ka, kakka, ma'ana kakka cuce shi.
Wannan ita ce ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala takun me man khanak, kada ka ha'inci wanda ya ha'inci ka. Abinda za ka yi alal aqal, idan mutum ya cuce ka ko ya ha'ince ka ko ya zalunce ka, ka yanke mu'amala da shi, ka yi ya ƙoƙarin abin da yake haƙƙinsa kai ka bashi. Ragowar da ya ha'inci ka ko ya cuce ka, ka bashi da Allah, in ba za ka iya karɓa haƙƙinka ba kenan. Amma kaka ce za ka sakanka mummuna da mummuna, ko za ka sakanka ha'inci da ha'inci. Wannan baya daga cikin abin da manzo Allah ya karantar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam: la imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahada lahu. Wani hadisi manzo Allah yake cewa babu imani ga wanda ba shi da amana, sannan babu addini ga wanda ba shi da alkawari. Wannan fa ba ƙaramin abu ne wanda yake muhimmi ba. An kora imani ga wanda bai da amana, ko da yana da imanin, yana da raunin imani wanda yake mai cin amana. Sannan wanda yake bai da alkawari, shi ma addininsa ba cikakke ba ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa ya ce: ma min zambin ajdaru an yu'ajjila Allah ta'ala li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yadkhiruhu fil akhirah min qati'atir rahim wal khiyanati wal kadhib. Manzo Allah yake cewa babu wani zunubi wanda tabbas ne Allah sai ya gaggauta uquba ga mai yin wannan zunubin tun a duniya, tare da abin da ya tanadan masa a lahira. Shine na farko qati'atur rahim, yanke zumunci. Na biyu wal khiyana, mahalli sha da ha'inci, da kuma mi wal kadhib, da ƙarya. Waɗannan abubuwa guda uku manzo Allah ya ce babu wani zunubin da ake da tabbas a kansa cewa Allah sai ya gaggauta uquba ga mai yin sa tun a duniya, tare da abin da ya tanadan masa na uquba da me narko a lahira, in ban da me yanke zumunci da ha'inci da ƙarya. Su ne zunuban da ake da tabbas a kansu Allah ba zai bari ba, musamman ga wanda bai tuba ba. In dai mutum ya mutu yana yin wannan, to lallai yana aikata manya-manyan zunubai wanda musulunci kuma ya hani a kansu. Saboda haka ala ayi hal, wannan abubuwa guda biyu da makaranta, tarwi'un nas da kuma alkhiyana, yana da kyau a kiyaye. Mutum sai ya auna a rayuwarsa duk abin da zai kai ga ya tsorata mutane ko ya firgita su, ya kiyaye. Abu na biyu, abin da zai ha'inci dan uwansa ko ya cuce shi ko ya yaudare shi, shi ma ya kiyaye, saboda irin waɗannan narko da aka faɗa da kuma abin da yake hukuba da za ta haɗu da ko da zai samu shi wanda yake aikata irin waɗannan zunubai. Lokaci ya riga ya ƙure ƙwarai da gaske. Akwai ƙarin bayani a ɓangaren waɗannan abubuwa guda biyu, amma za a takaita duba da lokaci ya riga ya ƙure. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, in Allah ya kai mu za mu ɗora da karatu a cikin wannan littafi mai albarka. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki da. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci, Allah ka yaye mana. Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.